Shekau ya gargaɗi Sheikh Ahmad Gumi. Shugaban ƙungiyar Boko Haram, Abubakar Shekau, ya saki bidiyonsa na farko a cikin sabuwar shekarar 2021. A cikin sabon faifan bidiyon, Shekau ya gargaɗi babban malamin addinin Islama da ke zaune a Kaduna, Sheikh Ahmad Gumi. A karo na farko cikin sabuwar shekarar 2021, shugaban ƙungiyar Boko Haram, Abubakar Shekau, ya saki sabon faifan saƙon sautin murya tare da yin gargaɗi na musamman ga babban malamin addinin Islama, Sheikh Dr. Ahmad Gumi, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta sanar a wani takaitaccen saƙo da ta wallafa a shafinta na dandalin Twitter. Shekau ya gargaɗi Gumi a kan alaƙanta ƙungiyar Boko Haram da Fulanin da ke yin garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. A ranar Lahadi ne Sheikh Gumi ya ziyarci wasu rugagen Fulani da suka yi ƙaurin suna wajen garkuwa da mutane a hanyar Kaduna zuwa Abuja. Rahotanni sun bayyana cewa rugagen da babban malamin ya ziyarta sun kasance tamkar tarko wurin matafiya a kan hanyar Kaduna zuwa Abuja. Amma a faifan sautin murya mai tsawon mintuna 16 da Shekau ya saki a ranar Talata, ya jaddada cewa ƙungiyarsa ba ta amfani da wasu 'yan bindiga da ke garkuwa da mutane a hanyar Kaduna zuwa Abuja ko jihar Neja. Yana mai cewa, "Ba ma amfani da kowa wajen garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa. Mun san akwai masu amfani da sunan ƙungiyarmu wajen garkuwa da mutane domin neman kuɗin fansa, amma ba ma tare da duk irin waɗannan ƙungiyoyi. Za mu yi aiki da duk mai son yin aiki tare da mu, ko a Kaduna, Legas, Benin ko Amurka. Amma mu kira muke yi zuwa ga Allah, ba dimokuraɗiyya ko saɓawa addini ba." Yayin da ake tattaunawa da Sheikh Gumi, ya bayyana damuwarsa a kan yadda hanyar Kaduna zuwa Abuja ta zama abar tsoro saboda rashin tsaro, tare da sanar da cewa jahilci ne ya sa ake amfani da Fulani wajen aikata garkuwa da mutane. A cewarsa, ba wa irin waɗannan Fulanin ilimin addini ko na zamani shi ne kaɗai mafita daga ƙangin jahilcin da ya jefa su cikin wannan mummunar rayuwa. A kwanakin baya ne Legit.ng ta ruwaito cewa wani mayaƙin ƙungiyar Boko Haram da aka kama ya bayyana cewa Shekau ya samu naƙasa a ƙafafunsa, a saboda haka ba ya iya tafiya daidai. Matashin mayaƙin mai suna Mohammed Adam, wanda dakarun rundunar soji suka kama, ya ce Shekau ya samu raunuka a wani lugudan wuta da sojoji suka yi a sansanin 'yan Boko Haram. A cewarsa, lamarin ya faru ne a yankin Tumbuktu da ke dajin Sambisa, babbar maɓoyar ƙungiyar Boko Haram a jihar Borno.